Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ga kafi na gida ko na gona, ko wanda ya yi aure amma gida ya gagare shi zama, ko mutumin da yake da gona amma iska na shiga yana mai ɓanna, ko kuma mutane suna shiga suna ma ɓanna a cikin gidan. Ga kahi wanda ake yi amma da izinin Allah, Allah ne mai yi ba mutum ba. In kai in Allah da Allah zai tsare ka, kuma Allah zai tsare ma dukiyarka ko gidanka. In dai iska ne ba iskanci ba ne ko mutum ne ke shiga, in Allah da aka samu biyan buƙata. Amma ai sharing saboda al'umman manzon Allah ta karu. Ba bakin ciki, ine ma kowa fatan alkhairi. Mai gida, ya kafin nan yake?
To, assalamu alaikum jama'a al'umma alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har yau har gobe har jibi sai kun yi haƙuri, sai mun koma ma gargajiya. Gargajiya ba saɓan Allah bace ba. Gargajiya ba tsafi bace ba. Kenan gargajiya hudda ce ta magani. Mu mun tashi cikin gargajiya kuma muna yin gargajiya kuma cikin ta muke, kuma Allah sai ya kashe mu cikin gargajiya. Kenan wannan kafi ne wanda muka samu ga kakanninmu, wanda ga da kakanninmu ko kamen bayi ake in aka biyo unguwanmu ba ta shigowa. Amma yanzu saboda rayuwa ta zama zamani ya zama wannan abu ana kyamar shi. Wanga in ka kai gidanka in aljani na matsa ma iyalinka ko gidanka bai zannuwa. Samar shi wanga ka je ka rataye cikin gidanka, in Allah in ka ga wata bora uba to mutum ne, in ma mutum din ne in aka samu ido ashirin shi sai ya wulaƙanta.
To me sirrin shi?
Kenan sirrin shi wanga tinya ce ake samu kun ganta.
Na'am.
Wannan ita ce tinya wadda a taba ta a mutu, a ci a mutu.
Amma fa ba a taba ta da hannu, kaka ga ya riƙe ta da hannu kai ka je ka daƙuma, ba a taba ta da hannu.
Ba a taba ta da hannu, in ka ci sai ka mutu, in akuya ta goge ta ta shahe ta, gashin ta sai ya zube. Ita ke tunya wannan. Kaga ana iya samun kere-kere nata kamar kere uku, ɗaya, biyu, uku. A samu kusurwar gida, a rubuta abun nan kenan a yasun a atul kursiyu ƙafa uku uku. Ƙafa uku a gama da wagga, ƙafa uku a gama da wagga, ƙafa uku a gama da wagga, a zuba a je a rubuta a sa kusurwa uku. Kenan in Allah ya yarda aljani ba zai taɓa shigowa cikin gidanka ba.
To amma naka wanda ka nuna a cikin ƙaho yake.
Wanga kuma inna anzalnahu da atul kursiyu da wagga tinya ita ce nan cikin ƙaho. Kenan ita kuma saboda in ma ba aljani ba, in mutum ne ke ɗaukan ma kayayyaki, to in aka sa wanga abu cikin gida sai an iske shi dubu ta gan shi asirin shi ya tonu sai ya wulaƙanta. Kenan shi sanya kamar wanda bai san rihewa ƙasa sai a yi mai haka ya rataye cikin zaure cikin gida.
Na'am.
In Allah ya yarda duk iskancin da aka taho da shi, in ka ga wani abu sai dai ɗan ɗanka ya ɗaukan maka abu ko ƙananka ko matarka, amma ba ƙafa in ta shigo Allah na tona mata asiri da izinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙaruwar da halifa yake baku. Babu kuɗin ku dan matsayin manzon Allah nake badawa. A yi mana addu'a jama'a, kuma a yi ba annabi salati. A yi sharing kuma dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. Mu riƙa cire ma kanmu baƙin ciki muna taimaka ma 'yan uwanmu. Gargajiya ba tsafi ba ne ba. Kuma duk asirin duniya ka tafi ka tambaya daga aya sai icce su ne asiri. Kuma asiri gaskiya ne. Amma tsafi da bokanci da shirka shine ba ma yi, ba mu san su ba. Allah ya bar mu da manzon Allah, ine ma kowa fatan alkhairi. A yi sharing saboda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙaru. Wannan bidiyo ne na gaba wanda za mu zo mu ba da kuma dawa mu liƙasau insha Allahu. Tunda mai gida ya zo da abubuwa dama na ce mai da Allah ya da abubuwan da za a babbada da yawa wanda suka tunda shi yana cikin daji ne a inda yake sosai. Ina ma kowa fatan alkhairi, a mana sharing kada wani ya zo ya ɗauki lamba ta, ya ɗauka bidiyoyi na da hoto na ɗorawa kan WhatsApp ɗin shi ko kan wani abu nashi ko a cikin Facebook ko YouTube ko wani abu ko TikTok ko Instagram, ya ce ma shi ne ni, ya sa namba shi, ka ɗauki namba shi kuna magana da shi ya damfare ka. Babu ruwana, ban san an yi ba. In za ka bani kuɗi muka yi magana da kai zan ce ka kira ni video call. Ni ba a yawan magana da ni ka tsaya kana ɓata man lokaci an yi kaza, duk ba a yi wannan da ni. Kawai in ka zo aiki zan ma in ma aiki. Ban ba da sirri ka zo ka damu da tambaye tambayen ba gane ba ka yi haƙuri. Na ba da dan Allah, ba sa na kai dole ba, kuma dan manzon Allah. Abinda ka gane to shi kenan kai amfani da shi, abinda baka gane ba kuma ka yi haƙuri, ba zama dole ba ne ba sai ka gane. Amma na ba da tsakana da Allah ba mun yi bakin ciki ba, yinda sirrin yake haka ake faɗa ma al'umma shi. Allah ya bar mu da manzon Allah, ine ma kowa fatan alkhairi jama'a, ai sharing dan al'umman manzon Allah ta karu.